One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Rushe wajen da ake ce sawun ma'aiki ya fito a jihar Kano. Hukumar Hisba ta kai samame tare da rushe wani tarin taɓo da aka ce an ga sawun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wajen a jihar Kano. Jaridar Leadership ta rawaito cewa wajen a unguwar Dakata an share ne domin aikin layin dogo da zai bi ta wajen, amma sai mutane suka maida shi wani waje mai tsarki ne na ibada saboda an ga idon ruwa yana tsatsafowa a daidai wajen wani tarin ƙasa. An ga wani faifan bidiyo da ya karaɗa kafofin sadarwa inda mutane ke ta tururuwa suna kallo, wasu kuma na duban ruwan da nufin cewa ruwa ne mai tsarki da za su samu albarka da kuma tafiyar zunubi da samun lafiya tunda wai sawun Annabi ne a wajen. Sai dai kuma tuni hukumar ta Hisba ta bakin mataimakin kwamandan hukumar Malam Mujahideen Aminuddin ya ce an rushe wajen kuma an kori mutane. A cewarsa shirme ne da kuma jahilci, duba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa taka nahiyar Afirka ba. Malam Mujahideen ya ce irin wannan ta'adar kan janyo musulmi ya rasa imaninsa, inda ya yi kira ga masu aikata hakan su yi gaggawar tuba su kuma daina. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.